In za ka fita kasuwa ka ce alhamdulillah, mun fita neman arziki a wajen Allah. Kar ka fita kana jin cewa to ko ya kasuwa za ta ai, daga nan ka ɗebe ƙauna ai. Kawai ka yadda za ka je neman arziki kuma Allah ya ce zai baka. Kawai fita ka ce Allah gani na fito, Allah ka bani, sai Allah ya ce to za a baka. To matsalar shine zuciyar, yaƙinin nan matsalar take. Lokacin da kake cikin yalwa da kwanciyar hankali, wa ai zaunar da kai lafiya? Ba Allah ba? Ba shi ya buɗa ma ba? Ba shi ya baka ba? To yanzu ma ai yana nan, kuma komai ɗin hannunsa suke. Kai ne dai kake da matsala, ka gyara. Mutum da za mu tsaya a gaban Allah a wannan ranar da Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ya ce ku kiyaye wannan rana. Abinda ake nufi, ku yi aiki don kiyayar matsala da za ta zo a waccan rana. Wattaqu yawman, ba wai ranar za ku kiyaye ta ba, don bayar da za ku yi sai kun je. Ku kiyaye abin da zai ba ku matsala a wannan rana. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku tuna wannan ranar da za ku tsaya gaban Allah, ku kiyaye yin abin da za ku samu kanku a matsala a wannan rana. A ranar da Allah ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowa abin da ya zai gani, kuma ba wanda za a zalunta. Ma'ana ku yi tattali, ku yi abin da za ku samu salama da tsira a wannan rana. A yau da ake cikin wani yanayi mai wahala, mutane duk suna jin sun firgita, sun tsorata, ba wai talakawa kaɗai ba, har da masu halin ma. Wani nau'i na tsoro ya shiga zukatan mutane, nau'i na wato takhabbut, rashin tabbas mutane suke gani a tunaninsu. Ma'ana suna cikin firgici da tsoro ganin cewa ga yanayin da ake ciki. Har yanzu da nake magana, waɗannan shekarun 2, 3, 4, 5 ɗin nan, babu ranar da za a waye gari face sai farashi ya ƙara yin sama, babu shi. In al'amari na tsaro i ƙasa, gobe sai kuma idawo. Da mutane sun kama hanya tafiya Abuja, har hankali ya fara kwantawa, kwazam sai gashi kuma an dawo gidan jiya, an kama mutane da yawa ana neman su biya fansa. Da har hankali ya kwanta. Katsina, Zamfara, abubuwa sun sake dawowa kamar da sun lafa. To duk wani abubuwa yasa sai ga mutum yana jin zuciya tana jin firgici da tsoro. Duk wanda iya yadda cewa akwai Allah, duk wanda iya yadda cewa Allah shi ke riƙe da al'amura, duk wanda ya yadda cewa Allah ya ba da tsari na yadda yake sunnarsa take gudana cikin al'amura, to bai kamata ya ji wannan tsoron ba. To wataƙila mantawa da wannan shi yasa sai ka ga tsoron ya haifu. Ba wai an ce ba Allah ba ne, in kai a matsayinka na mai imani kai da akwai Allah, amma ka manta sunnar Allah game da al'amura yadda suke gudana. Kai a tunaninka na bawa kullum yadda kake so haka komai zai tafi, shi kuma Allah ba haka yake ba. Yadda yake so haka al'amura za su tafi, kuma hukuncin Allah yana da alaka da kai ayyukanka kai bawa. Duk wannan an manta shi, shi yasa sai ga duk an shiga wani hali na tsoro. Bawa yadda duk wata maslaharsa alheri yana wajen Allah, in zai nema a wajen wa zai nema? A wajen Allah. Sannan bawa yadda a ransa cewa babu wanda zai tsare shi daga kowane abu sai wa? Sai Allah. Da duniya da lahira ka yadda cewa duk a hannun Allah suke, kuma shi yake yadda ya ga dama da su. Kai bawa ne cikin bayin Allah, Allah shi ke gudanar da al'amuranka. Duk wani alheri da ka gani ya shigo hannunka daga Allah ne. Duk wani abin da ya same ka mara daɗi, Allah ne ya hukunta haka, Allah iso abin ya kasance. Kuma ka yadda da cewa ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba wanda yake ba da lafiya sai Allah, ba wanda yake isar da abin da yake na aka sai na cuta zuwa gare ka sai in Allah ya yarda. Shi tawakkali wani shu'uri ne a zuciya, wani abu ne zaka ji a ranka da yaƙini cewa Allah shine Rabbu, shine Ubangiji, shine mahalicci, shike mallake da al'amuranka. Ka ji wannan a ranka, ka yarda da shi, sai ka yanke alaƙa da tunanin duk wani sababi cewa shi sababin shine zai amfanar da kai ko ya cutar da kai. Duk abin da kaga wani yayi maka na alheri, Allah ne ya hukunta ima. Sannan duk wanda ya nufe ka da sharri ba zai iya ba sai in Allah ya yarda. Ma'ana ka fawwala al'amuranka ga Allah shi kadai, ka nuna bukatuwarka, iftikarinka zuwa ga Allah subhanahu wataala, cewa shine mamallaki, shine mai iko. To in kai wannan, sai duk al'amuranka, duk abin da ya taso shi zaka komawa, domin ka san bayi ba za su iya yaye maka ba ko su amfanar da kai. Mai tawakkali shine wanda ya sallama kanshi ga Allah, ya yarda da hukuncin da Allah ya hukunta, kuma ya yarda da cewa la haula lahu wala quwwata illa billah, bai da dabara wajen janyo amfani ga kansa ko tsare cuta ga kansa, bai da ƙarfi Wajen janyo amfani ga kansa ko tsare cuta ga barinsa, illa billahi. Allah kaɗai shi ke da wannan dabara da ƙarfin, duk na Allah ne. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Babu dabara, babu ƙarfi, da dabara da ƙarfin duk na Allah ne. Kai bawa ne, ma'ana ba hukuncin al'amuranka ba kai kake yankewa ba. Duk abin da ka nufata, in kana son alheri, ka je wajen mai hukuncin, ka ce Ubangiji, ga abin da nake son alheri, sai ga Allah ya hukunta maka alheri. Duk abin da ke jin tsoro, ka nemi Allah din ya tsare ka. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Shi mai tawakkali zaka ga yana yadda da hukuncin da Allah ya yanke. Ya san Allah ne ke yi, kuma ya san bai isa ya hana ba abin da Allah ya hukunta, sai ya yadda da hukuncin Allah din, kuma sai ga hankalinsa ya kwanta. Saboda me? Shi Allah din shine wanda la malja wala manja minhu illa ilai, ba mafaka ba matsira sai zuwa gare shi. In nema kake je wajen shi zaka ji, in ya riƙe abinsa kuma wanda zai baka. In tsoro kake, wanda zaka nemi kariya. In ya buɗe a cutar da kai, kuma wanda zai iya kare ka. To kaga kenan la manja wala malja minhu illa ilai, ba yadda zaka yi, Allah dai shi za komawa. To in ka yadda da wannan, sai ka hankalinka ya kwanta da al'amuran ka, sai ka aka samu ka ci aci ba komai, Allah ne zai yi. To kun ka yadda Allah zai yi, to wannan Allah yana so ya ga gaskiyar hakan a wajenka, sai kuma yi abin da kake ka gaskata din. Gaskiyar kawai ake so a gani, gaske ka yadda. In ka yadda, sai Allah ya hukunta, tunda ka yaƙini cewa Allah shi yake. Shi yasa sai yake gadarwa da bawa yin aiki nagari, domin Allah yana son mai aiki nagari. In dai ka zamo na ƙwarai, to Allah yana son ka, kuma Allah ya so ka, zai yassare maka al'amuranka, zai yarda da kai. Duk wanda ya ce ya dogara ga Allah, to ya sani Allah din ya isan masa. Allah ya isar maka in ka dogara ga Allah. In dai kai na Allah ne, to baka da tsoro, baka da damuwa. Kai dai ka sani cewa za a jarrabe ka, kuma ka sani jarraba tana da alaka da kai kanka. Kar ka ɗauka cewa ana jarraba ka ne dan ana kinka ko dan kaza. A'a, ana jarraba ka ne dan ka sake duba kanka, ka sake auna kanka, ka duba yaya kake kai. Amma in dai ka riƙe Allah, ka yarda da Allah, to duk wahala ko an yi ta za a fita, abu ne na lokaci, gyara ka ake so. Batun ka firgita, ka tsorata, ka shiga ɗimuwa, duk wannan bai taso ba. Ka kwantar da hankalinka, ka koma wa Allah, ka gyara tsakaninka da Allah, sai Allah ya baka mafita. Allah yana ba tsuntsaye arziki. Ai muna ganin suna ta yawo. Tun da ka tashi shekara 60 kana ganin tsuntsu yana yawo, amma baka san garinsu ba, baka san gidansu ba, baka san gonar tsuntsaye ba, baka san masana'antarsu ba. Za ka je ganin sun tashi da safe, sun kuma da yamma za ga sun ina suke tafiya neman arziki. A wajen wa? A wajen Allah, a arzikin da Allah ya zube a bayan ƙasa. Su ba su da ma'ajiya, amma kuma ba su da tsoro, ba su da firgici. Sun yadda akwai wanda zai ba su ɗin. Saboda me? Su wannan tawakkalin fitra ce tare da su, ba sa wani firgi. Su ba sa ajiya, ba su da so. A cikin makon da yake shinkafa buhu 100 a sto, amma an yi magana sai ce al'amura ba sun canza, a kula da yadda ake mun amfani da shinkafar nan, a riƙa lissafa da kyau, buhu 100 ba a sto. Amma duk da haka ya ce ai mun sannu sannu da abincin nan fa, yawwa, abubuwa yanzu sun yi tsada, abubuwa sun yi wahala, a riƙa tsakura kaɗan kaɗan, kada a riƙa ragewa ana ba almajirai, yawwa, a adana, a alkinta. Yana buhu 100 ba a sto, amma duk da haka yana a kula. Amma shi tsuntsu bai da ko ƙwaya ɗaya, shi sai an waye gari zai fita nema, amma bai taɓa cewa yana firgice ko zai fita bai, in dai ya fita sai ya samu, dan ya yadda Allah ɗin yake bayarwa. Shine bambancin shi da mu. Kai ma ka yadda Allah zai baka. Eh, ajiye ba laifi ba ne, amma da ka ajiye kar ka ɗauka wai dabarar ka ce. In Allah ya ga dama sai ya aiko abin nan kwari sai su lalata ɗarin, ka waye gari ko ɗaya baka da shi. Ya za ka yi? Ka ajiye ne amma bai, a'a, ka ajiye kuma ka yadda Allah ne yake bayarwa. Wannan ajiyar taka ba dabarar ka bace. Eh, zaka zai ma amfani tabbas, ba ce kar ka ajiye ba, amma kar ka ɗauka wannan ajiyar ita ce garanti ɗinka. Allah shine garanti ɗinka. Saboda haka ya ce da za ku yi imani, tawakkali irin yadda tsuntsu yake da tawakkali, da za ku samu arziki. Ka yadda kawai Allah zai baka. Kar ka riƙa fita kana cewa to gashi dai ba mu sani ba, za a samu, za a samu mana. Ba Allah ne ya ce ka fita ba? Ko ba shi ya faɗa ba a Qur'ani? Bai faɗa ba? Yau ba juma'a ba? Me Allah ya ce? Fa iza qudiyatis salatu, me ya ce? Fantashiru fil ardi. In kun gama juma'a ba kun bauta Allah ba, kun yi addu'a, to ku fita ku nema kuma arzikin Allah. Ya ce akwai arziki a ko ina, kai ne baka sani ba, amma in ka fita sai Allah ya datar da kai, sai ka samu. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan, ya ce me? Famshu fi manakibiha wa kulu.
Ashe akwai rizkin kenan, akwai arzikin nasu, ku je ku ci ya ce. Kar ka tambaya ina yake, ce ai ka fita za a nuna maka. Fitacce kawai da baka yi ba. In za ka fita kasuwa ka ce alhamdulillah mun fita neman arziki a wajen Allah. Kar ka fita kana jin cewa to ko ya kasuwa za ta ai, daga nan ka ɗebe ƙauna ai. Kawai ka yadda za ka je neman arziki kuma Allah ya ce zai baka. Kawai fita ka ce Allah gani na fito, Allah ka bani, sai Allah ya ce to za a baka. To matsalar shine zuciyar, yaƙinin nan matsalar take. Shi tsuntsu da yake yana da wannan tawakkalin bayi da matsala, inda ya fita zai samu. Kai ka taba ganin tsuntsaye sun yi fari sun ce ba abinci? In kaura suke yi milamilan tafiya, suna tafiya duk kawai neman arzikin Allah. Za ka yi mamaki ana magana tsuntsaye daga Turai ka gansu a Afirka, ko ba a samu? Yawon neman arziki suke, su ba su kawai arziki Allah ya ce akwai shi a bayan ƙasa, sun yadda suna fita su nema. Kai ma ka yadda Allah ya ce me? Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan. Kum ɗin nan da su ake magana? Da su ake magana? Lakum, ku suwa? Ku mutane mana. Allah da ku yake magana, ku yayi wa ƙasar nan ya ce ya zuba mata arziki. Ja'ala lakumul arda dhalul, ya hore muku ita. Kawai ku fita nema Allah ya ce. Saboda haka akwai arziki a bayan ƙasa. Kawai kyautata niyya za ka yi, ka fita ka nemi halas, kar ka nufi haram. Sannan ka nema a wajen Allah, ka yadda ba dabarar ka bace, Allah ne zai baka. Ka roki Allah idatar da kai, sai idatar da kai inda ma baka tsammani sai ga arzikin ya zo. So wannan shine ma'anar tawakkali. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana misalai a cikin Alkur'ani, kamar misalin Annabi Ayyub alaihi salam, cewa riko da sababi yana da asali. Kaga bai da lafiya, yayi shekaru, yayi rauni, amma da aka zo wato yassare masa hanyar waraka, sai aka ce me? In Allah ya ga dama, inna ma amru idza arada shay'an yaqula lahu, in Allah ya ga dama zai ce miƙe, sai miƙe lafiya lau. To amma Allah dan ya nuna mana yana so mu yi riko da sababi bayan mun dogara gare shi, sai aka gaya wa Annabi Ayyuba urkud bi rijlika, buga kafarka a nan wajen, hadha mughtasalun baridun wa sharab, gashi nan wani ruwa zai bulbulo wanda zaka sha kuma kai zai zo maka waraka. Kaga sai da yayi me? Yayi motsi. Urkud bi rijlik, aka ce yi motsi. Haka na Maryam alaihi salam, lokacin da Allah ya hukunta mata ɗaukan ciki za ta haihu, tana neman abin da za ta kai bakinta, me aka ce? Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, je ki ga bishiyar dabino nan, abin nan motsa ta, girgiza, Allah zai hukunta ya sauko miki da yin itace ki ci. Ba a ce kawai zauna a baki ba, duk da cewa ga yanayin take ciki, dan a nuna maka ka tashi kai aiki, ka dogara ga Allah, kar ka tsorata cewa babu, akwai arziki, akwai arziki. Duk yanayin da kake ciki Allah ya maka alƙawari ya sare maka arzikinka. Kawai abin da ake buƙata ka yadda da Allah din, ka nema a wajensa, ka yunkura ka yi aiki, amma ka nema ta hanyar da Allah yake so, kar ka yi son zuciya. Shine matsalar da ake ciki, saboda ana ganin ana cikin wahala, sai mutane suke cewa yanzu baka nema ba to ka zaka shiga matsala, saboda haka koma ta ina nema. A'a, ba haka ba ne. Ai Allah bai yadda a nemi abin da yake ya haramta ba. Ka bi hanya halas ka nema a wajen Allah, kuma kar ka yadda da rudin shaidan cewa halal tana da wahala. Ba ta da wahala, Allah yana ba da ita ga wanda ya nufe ta, sai dai in zuciyarka dama ba ta nufi halal din ba, kuma sai Allah ya ƙyale kai jarrabe ka. Saboda haka wannan firgici da tsoro din mutum ya cire shi a zuciya, ya yadda cewa akwai Allah, kuma Allah yana riƙe da al'amuran bayi, kuma in dai aka koma gare shi yana ba da mafita. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. In dai ka dogara ga Allah to Allah ya isan maka, kuma zai baka mafita, zai yassare maka al'amura. Kai dai abin da ake buƙata a wajenka ka gyara naka a matsayinka na bawa, abin da aka dora maka na wajibi ka gyara tsakaninka da Allah, ka nisanci haram, ka dawo zuwa ga Allah. Duk abin nan da muke magana ana wahala, wallahi gaskiya ne, ana cikin wahala, wanda ya sani ya sani. Tunda me zaka samu yanzu zaka riƙe kanka da iyalanka a wannan hauhawar farashi da tsadar wane ne rayuwa da wane ne, amma an daina abin da ake yi na bishasha, an daina tsiyar da ake yi ba. To kaga kenan ba a shirye cewa za a gyara ba. Dole sai an gyara, dole sai mutane sun koma ga Allah, a yadda da cewa al'amuran nan Allah ne yake hukunta su, a dawo a bi hanyar da Allah yake so, a nemi sauƙi a wajensa, kuma a haɗu baki ɗaya a gyara abin da yake faruwa. Kar mu ƙyale wasu suna yi mu mu sa ido, a'a, mu haɗu duka. In ba haka ba laifinsu sai ya shafe mu.